To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, ko in ce na rabin lokaci. To likita, ana mana bayani dangane da abin da ya shafi ganin likita da fa'idarsa da mahimmancinsa da abin da ya kunsa dangane da abin da ya shafi shi wannan fayil da ake buɗe mara lafiya.
Na'am.
To za mu ga cewa akwai asibitoci manya da ƙanana, akwai abin da ake cewa clinic wanda za ga bai fi wani ma ba a kwanciya, wani kuma ana kwanciya bai fi gado 10 ba haka, ƙaramin asibiti haka kamar na unguwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan za ga akwai chemist ma, mutane sukan je a ba su magunguna.
Na'am.
To shi su ma duk wajibi ne su buɗe mutum fayil ko kuma su ɗauki bayanai su ajiye, ko kuwa abin ya keɓanta da babban asibiti?
Na'am. To shi a nan akwai abin da kusan mutane ba sa iya fahimta da sauran shi a kai, shine cewa su wannan ake kira pharmacy wanda ake buɗe a wurin ɗaki ne na siyan magunguna.
Mm. Mm.
Watan ba ɗakin duba mara lafiya ba ne.
Mhm.
Wuri ne wanda yake idan misali mutum za a yi mai allura, zai sha magani iri kaza, a rubuto mishi allura daga wani wuri, amma ƙila inda alluran za a iya mishi a gida, to zai zo na a yi mishi.
Mm. Mm.
Amma shi a kwantar inda ake kwantar da mara lafiya, kamar yadda ka ce clinic haka da sauran da ake magana, shi ka ga wannan ana kwantar da mara lafiya.
Eh.
To in dai za a kwantar da mara lafiya, to dole sai an ɗauki bayanan shi.
Eh. To haka ne.
Dole sai an ɗauki bayanan shi komai ƙanƙantar asibitin.
Komai ƙanƙantar asibiti.
Dole ne sai an ɗauki wannan bayanan akan cewa me sunan shi, me adireshin shi, me shekarun shi, a ina yake da zama, waye in wani abu ya faru za a tuntuɓe shi nan da sauransu.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
So sannan su a lokacin wannan clinic ɗin za su duba shi ne da a primary, sorry, a abin da ya shafi rashin lafiya ƙarami a lokaci.
Mm. To, eh.
So idan rashin lafiyan ya wuce nasu, to za su tura shi.
Mm. Ko da akwai babban likita ko a wajen?
Ko da akwai babban likita a wurin. Ai za ka samu cewa dama ba a samun babban likita a wurin.
To, to haka ne.
Za ka samu cewa ba a samu ake cewa babban likita, wata abin da ake cewa babban likita shine misali ƙwararre a fanni kaza.
Mm. Haka ne. Amma mukan samu wasu likitocin sukan buɗe nasu haka.
Amma eh, sukan buɗe nasu.
Eh.
Wato idan suka buɗe su ma za ka samu cewa ai akwai iya ƙa'idar aikin da shi irin wannan asibitin ke yi.
Oh, akwai doka kenan.
Akwai doka. Ba kowane abu yake ba a wurin.
To haka ne.
Akwai ƙa'idan abin da shi wannan asibitin ke yi.
Mm. To kamar ƙananan rashin lafiya kamar me za mu ce, mura haka?
Kamar zazzaɓi, kamar ɗan ƙananan su irin abin da ya shafi ƙarin ruwa, kamar ɗan su amai da gudawa haka, kwalara, da ɗan dai irin ciwon wata da wanda yake kamar misali irin kamuwa da su ake da su a rabu da su.
Aha. Haka ne. Mhm. Kamuwa ake da su a rabu da su.
To za ka samu cewa duk ana iya kai mutum wannan wurin.
Mhm. To kamar karɓar haihuwa fa da sauransu.
Amma eh, karɓar haihuwa suna iya ansan haihuwa su ma a wurin.
Mhm.
So amma su ma idan ya kai wani lokaci, idan ya kai wani mataki, misali an yi an yi abin yake zuwa zai zama matsala, to ba zai dole su ɗauke ta daga nan su kai ta asibiti, babban asibiti.
Ya zo da matsala. To in ya kama za a yi aiki kenan ƙila.
In ya kama za a yi aiki da sauran abubuwa. Saboda bai kamata su aje aiki a wurin ba, saboda wasu ba su da kayayyakin aikin, sannan ba su da ƙwararrun wurin aikin.
Bai kamata su yi aiki a nan ba. Mhm.
Saboda shi a yi ma mutum aiki yana buƙatan wasu sharuɗa da dama.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Wanda yake sa ka samu cewa da yawa akan yi saurin yanka mutane ne a yi ma mutum aiki wanda yake bai kamata a yanka mutum ba a mai aiki.
Mm.
Saboda akwai ƙwararrun likitoci da masana wanda ya kamata sai sun bi sun ga duk wasu hanyoyi da ya kamata a bi.
Mm. Bai yiwu ba.
Zai mana cewa ba wai ana neman kuɗi ba ne.
Haka ne.
Saboda shi a yanka mutum ana rage mai ƙarfin abin da ya shafi jikinsa ne.
Jikinsa.
So yana kafin a yi ma mutum wannan abin akwai wasu matakai da akan bi sosai.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To shi yasa zaka ga aka yawan samun matsalar irin wannan ƙananan abin, zai ga nan da nan an kai mutum abin da bai kamata a wannan ɗin shi ba ne sai a yi mai wannan abubuwan.
Mm. Haka ne.
To yana buƙatar cewa idan abin ya fi ƙarfin su kuma za su tura ga shi babban asibiti na wannan da su saboda a kula da mara lafiyan sosai.
To haka ne. Haka ne. Haka ne. To da irin waɗannan ƙananan asibitocin zai zama na ba su ɗauki record ɗin ba.
Na'am.
Zai zama suna da laifi ko kuwa har zai kai a hukunta su ko kuwa?
Eh, lallai suna da laifi.
Mhm.
Saboda shi ai duk mara lafiya lokacin da ka zo ka ce kai ma'aikacin lafiya ne ka buɗe wuri nan za ka ce za ka ba mutane kula da lafiyansu, kana ba su magunguna.
Eh. Eh.
Akwai ƙa'ida na rajista da ake yi da ita hukumar lafiya cewa ka buɗe wannan wurin, sun baka dama ka buɗe.
Haka ne. To
So sannan akwai sharuɗoɗi wanda suke bayarwa.
haka ne. To haka.
Kuma shi sharuɗan ajiye mara lafiya dole ne akwai wannan.
Mm.
Dole ne ya zamana cewa akwai tarihi, akwai bayanansa wanda akan ajiye.
Bayanai. To idan ba su yi ba ko me aka yi musu su suka ja kenan.
Laifi ne. Eh, lallai dama wannan laifi ne ai. Ai ba ma zai yiwu a ce ka buɗe asibiti a tafi da asibiti babu wannan ba.
Mhm. To
Saboda idan yanzu mara lafiya ya zo duba shi, saboda in ka lura shi aikin asibiti kashi ana yin shi kashi uku ne.
eh. Eh.
Akwai masu yi daga safe zuwa rana, akwai masu yi daga rana zuwa farkon dare, akwai masu yi kuma daga farkon dare zuwa gari ya waye.
Eh. Haka ne. Mm.
To za ka ga kashi uku ne.
Eh.
So mutane ne daban daban kashi uku. So ba mamaki lokacin da mara lafiyan ya zo ya samu mutanen safe ne.
Eh.
So dole su ɗauki wannan bayanan nashi, ga irin ciwon da yake da shi da sauransu, ga irin maganin da yake sha.
Haka ne. Mm. Mm.
To waɗanda za su anshe su su kuma Kafin su anshe su, akwai abin da ke ce ma handing over tukuna wanda ake asibiti.
Mm. Mm. To na. Eh.
Kafin mara lafiya, kafin shi ma'aikacin lafiya ya bar ma ya bar ya gama aikin shi, ya ce ya bar asibiti, to zai ɗauko wannan fayil ɗin ya ce ya nuna ma ɗan uwan shi wannan mara lafiya, ya je ga shi nan, ga fayil ɗin shi, yana kan abu kaza ne.
Eh. Eh.
Wannan mara lafiyan ga sunan shi, ga fayil ɗin shi.
Mm. Haka ne.
Duk ana ƙa'idar aiki haka yake, sai an bi wannan.
To haka ne.
Kowane mara lafiya idan ka zo, mai aiki zai anshi aikin shi, ba wai kawai saboda ina aiki yanzu na zo za a anshe ka da rana, da rana ka yi aiki daga safe zuwa rana, kuma zan yi aiki daga rana zuwa dare ba, da ka zo sai ka tafi ba.
Mm. Mm.
A'a, sai mun bi ƙa'ida. Wa'annan marasa lafiyan guda 10 ne da kamar yadda ka ce haka ɗin ne suke guda 10, sannan kuma kowanne ga fayil ɗin shi, sannan kowanne ga maganin da yake sha da sauransu.
Mm. Mm.
Duk sai ka mun.
Yani wato na fahimce ka dai, ko da zai yi jinkiri ya ƙara awa 1, awa 2 bai zo ba, to wannan bai kamata ya bar wajen ba sai ya zo ya masa wannan bayanin.
Ai ba zai bar yawwa, ba zai bar ba, dole sai ya zo wannan wurin. So kuma dole ka'idan barin aikin shi, abin da shafi wannan aikin, sai da wannan bayanan.
Mhm. Mm. Haka ne.
So kaga yana buƙatar dama shi wannan ya zama wajibi ne a cikin aiki. Kamar yadda ya zama wajibi ne idan mutum ya zo ya ga likita, wajibi ne mai jinya ya kula da shi mara lafiya, haka wajibi ne a ɗauki bayanan mara lafiya.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Saboda su kanshi mai jinya da tsakanin likita da shi ma'aikacin jinya din, za ka samu cewa suna aiki ne a ƙarƙashi a bisa ita wannan takardar, ita wannan fayil ɗin.
Mm. Mai jinya. Akan abu guda ɗaya. Haka ne, haka ne.
Hujjan shi ma likita cewa ai ya rubuta, a ina ka rubuta?
Eh.
Ya ce ma ma'aikacin na rubuta, gashi na a rubuce. Shi kuma haƙƙin shi ne ya duba ya gani lokaci kaza me ya kamata a ba mara lafiya, me mara lafiya ne ke tattare da shi, ya yake da sauransu.
Mm.
So duk wannan abin yake tafiya a kai.
Haka ne. Haka ne. To maganar mu dai tana kan su irin ƙananan asibitoci kamar clinic, kamar yadda na yi ba da misali cewa akan sami ƙwararren likita ya buɗe asibiti.
Na'am. Na'am.
To kuma an wajabta musu za su ɗauki wannan bayanan.
Na'am.
To alal misali ƙila Allah ya kiyaye likita ya aikata wani laifi a rufe wannan asibitin.
Na'am.
Ƙila ya mutu, shi kenan asibitin ya tashi.
Na'am.
Ƙila wani abu ya faru irin wannan ƙananan asibitin sai ya zamana an rufe su.
Na'am.
To wannan fayil ɗin ya za a yi da su?
Na'am. Su wannan fayil ai akwai abin da akwai ita hukuma da ta shafi lafiya.
Eh. To.
Kuma da yawa za ka samu cewa shi saman asibiti da ke gani ba a cika kulle shi ba.
Mm. Eh, babban asibiti haka amma irin clinic ƙila.
Babban asibiti, amma irin clinic ko da an kushe ana wannan, misali in ka buɗe clinic ne, da yawan su wani lokacin in aka yi wasu hukumar lafiya akan anshi su wa'annan kayayyakin abin da ya shafi wannan ɗin.
Eh, eh. Oho, duk waƴannan abubuwan.
Shi kuma zai mayar musu ga ita hukuma mai kula da wannan abubuwan na asibiti na ko na lafiya.
To, to. Asibiti ko na lafiya, hukumar lafiya kenan ƙila.
Eh, to dole za a mayar mata da su wa'annan kayayyakin, da irin su wa'annan kayayyakin.
Fayil ɗin. To.
Saboda shi ba a barin shi ya lalace, saboda abu ne na tarihi wanda kuma ana buƙatan shi.
Eh, haka ne. To idan ana iya mayar mata kenan wanda ya buɗe ƙaramin asibiti zai zama na babu waje, fayil ɗin sun taru da yawa.
Na'am. Eh.
Yana iya ɗiba kenan ya kai can a ajiye masa ko dole shi zai ajiye abinsa da kansa?
Dole shi zai ajiye. Ai dama akwai dole ne zai kai kasance. Shi yasa wurin gina asibiti da muke akwai ƙa'ida, dole dama akwai ɗaki irin wannan na musamman na ajiye wannan bayanan.
To. Mhm.
Wanda dama su dole ne, in babu wannan babu yanzu a gina asibiti babu irin wannan ɗakin ajiye bayanan.
Haka ne.
Saboda duk shekaran asibiti da yi, in ya shekara 50 ne, idan ka je ran da ka shiga asibiti za a ce maka, in ka ce wani mara lafiya ne fara, za a ce maka wani mara lafiya shi ya fara zuwa asibitin nan. Saboda akwai bayanin shi ana, akwai lokacin shi, akwai wannan ɗin shi a wurin.
To.
Wani likita ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu a raba fayil asibiti ba.
Ba zai yiwu a raba fayil da asibiti ba kenan.
In an raba fayil dole ne a ƙara buɗe wani wuri, a kashe wani wurin.
To ko da wajen ya cika to dole ne a nemi dai yanda za a yi a kashe wani waje a ma'ajiyar fayil kenan.
So dole ne a ajiye ma'ajiyan fayil. Saboda haka dole shi bayanai na asibiti tun daga ran da aka buɗe asibiti har ga zuwa yau, idan ka je za ka samu wa'innan bayanan a ajiye.
Haka ne. To in haka ne shi wajen ajiye fayil wane irin gini ake masa wanda Allah ya kiyaye ko gobara ko wani abu ya faru ba zai zama na ya lashe wajen ba?
Na'am, shi dama gini ne musamman kamar yadda aka san ginin asibiti, wato akwai abin da ake ce mai hospital designing ake kira da asibiti.
Eh. Mm.
Wato shi ginin asibiti ya sha bamban da komai.
To.
Saboda shi wurin ana mai gini nashi daban, sannan kuma da yanayin ma'ajiyin ma haka nashi daban.
Mm.
So a maganan ma Allah ya kyauta, maganan wuta, ana duk wannan abin da ya shafi ko wuta ko ana kiyayewa, ko ruwa ko duk ana ƙoƙarin kiyaye wannan abubuwan.
To. Ko ruwa ko wani abu. Aha, bai cika kaiwa ga wajen ba.
Bai cika kawo ga ruwa wurin ya kawo wurin ba.
Haka ne.
Saboda ana akwai abin da ake ce ma hospital safety, duka ana duba irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Na'am.
To dangane da shi abin da ya shafi ganin likita, in ya zamana akwai likita a gidanmu misali ko me zan ce a dai gidanmu kawai akwai likita.
Na'am. Na'am.
To yana duba mu misali haka. To shi ma wajibi ne ya zama yana ɗaukar record ko shi kenan haka za a ci gaba da duba mutane a cikin gida ba a buƙatar?
A shi kanshi likita da yake duba ka shi za ga ai ko da zai duba ka yana da takardan da yake rubutawa.
To ya zai da ita wannan takardar?
Yakan ajiye.
To.
Zai rubuta ya ajiye ita ma. Saboda shi ai shi duk takarda da ya shafi na rashin lafiya tana da muhimmanci.
Haka. Eh. Haka ne.
Duk wani takarda ta rashin lafiya kamar takardan kuɗi ne.
Mhm.
Saboda idan babu takarda za a ce ai kuɗi sun ɓace.
Eh.
Saboda idan babu bayanan mara lafiya wani babu yadda za a yi wannan ɗin shi. Ko da kana duba shi ba yana duba ka a gida, ai ba kai ɗaya yake duba ba.
To misali kenan idan ya zamana mai gida likita ne, yana da dama ya buɗe kowane ɗan gida iya cikin iyalinsa fayil kenan?
Na'am. Zai iya buɗe musu kowanne yana da bayanin shi na riko, saboda yana da bayanan shi na rashin lafiya nashi.
Eh, bubbuɗe musu fayil kenan a cikin gida.
Ya bubbuɗe masa ya ajiye musu a gidansu, ya ajiye mai kayan shi.
Mhm. In ya ga dama kuma zai iya ɗauka ya kai ga hukumar lafiya ko kuwa dai?
Eh, ai in zai je asibiti kuma a lokaci guda ita shi asibiti dama idan ka je za a buɗe na asibiti ne.
Eh. Ko ba zai ɗauki na gida ya tafi da shi ba?
A ba zai ɗauki na gida, wannan ya ajiye ne saboda nashi ne, amfanin kanshi.
A shi misali shi marar lafiyan kamar ɗansa ya girma haka, to ta yiwu ya zamana ya canja unguwa ko ya bar gidan.
Na'am.
To zai iya karɓar fayil ɗinsa ya tafi ya mai da shi asibitin da yake, ko kuwa shi baban nasa ne ya kamata ya ɗauka ya kai wani asibitin ya ce to ga daga inda aka tsaya ɗana yana da ciwo kaza ciwo kaza, zai ci gaba da zuwa wannan asibiti ɗin.
A yau ai shi wannan fayil yau. Na'am. Yau na'am, shi ai fayil ɗin da mutum ya buɗe a gida ba ya buɗe fayil na asibiti ba ne.
Mm.
Wannan nashi ne na amfanin shi, ba na asibiti ba ne.
Oho. Aha, haka ne.
Saboda ka amfanin fayil ɗin a wurin shi ne kaɗai.
Mhm.
Amma lokacin da mutum ya buɗe fayil a asibiti ya tashi daga nashi, sanda zai fara zuwa asibiti sai ya buɗe wani.
Sanda zai fara zuwa asibiti kenan. To sai ya buɗe wani a can. Ko shekarunsa nawa yayi ana duba shi a gida, to dole ne ya je can ya.
So ana duba shi ba ruwansa da dole ne, saboda yanzu in ya je asibiti daga ran da ya buɗe fayil na asibiti, fayil ɗin ya tashi daga nashi ya zama na hukumar asibiti.
Mm. To.
Bai zama na mutum ɗaya ba.
Aha.
Ko da duk ma'aikatan asibitin za su bar asibiti, babu mai wannan fayil ɗin.
Haka ne. Mm.
Fayil ɗin yana nan asibiti ne.
Mm. To haka ne.
Ko da ma'aikacin wurin da ya ɗauki sunan ya yi komai da komai ya bar wurin, lokacin barin aikin shi ya yi ya gama, ko lokacin ritayan shi ya yi ya bari, wannan fayil ɗin na nan a wurin.
Mm. Eh. Haka ne.
Kayan asibiti ne, wani in ya zo zai ɗaura akan inda ya tsaya.
Mm. Haka ne.
Shi yasa za ka samu cewa ko shekara nawa aka yi wannan abin yana nan ajiye, saboda ba na wani ba ne, na ita hukumar asibiti ne.
Eh, haka ne.
Na'am.
To misali wannan batun ganin likita da ake magana, kaman ya danganta da rashin lafiyan shi mai rashin lafiya idan shi ya kawo kansa misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan kamar kawo shi aka yi sai da tsananin rashin lafiya ko hatsari kamar yadda ake cewa 'yan tsautsayi.
Na'am. Na'am.
To kafin mutum yana gargara haka yana buƙatar taimako na gaggawa, sai an bi wannan hanyoyin an buɗe fayil sannan za a je ga likita, ko shi yana da wata khususiya wacce za a iya ɗaukansa a kai shi ga likita kai tsaye?
Na'am. Na'am, shi wannan abin da ake ce ma emergency, dama akwai inda aka buɗe, akwai abin da ake ce ma emergency a asibiti, wato wurin gaggawa na asibiti.
A asibiti. Gaggawa kenan. Eh, hakan.
So Allah ya kyauta, mutum ko da rashin lafiya ne irin ko hatsari ko wani rashin lafiya an kawo mutum irin yana buƙatan a kulawa ne.
Eh, eh.
To shi wannan ba ana buƙatan a lokacin wai sai an bi wannan ba ne.
Sai an buɗe masa fayil ba.
Yauwa, wannan ana buƙatan ya za a ceto ran shi ne. Saboda haka ana zuwa da shi kai tsaye ake cewa da shi.
Mm.
A fara aiki a kan shi, a ceto ran shi tukuna.
Mhm. Daga baya sai na.
Daga baya sai a yi wannan abun.
Oho, dole dai sai an yi Mhm.
Dole sai an yi wannan abun. Amma a lokaci guda lokacin da aka kawo shi hatsari ya yi, ruwa ya faɗa, wuta ne ta kama shi, to ba ana buƙatan a ce sai an buɗe wannan ba ne.
Mm. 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 Mm.
A lokacin 'yan uwan shi su da aka kawo shi ɗin kawai ana zuwa shi za a wuce da shi ne a fara ceto ran shi.
Haka.
Wanda zai je ya buɗe cikin ɗan uwan shi, wani zai je ya ba da sunan shi da wannan bayanan nashi. Kafin daga baya tambayoyin da ya kamata a yi mishi bayan ya an ceto ran shi cewa ba a bai wannan ba, sai a yi abin da ya kamata a yi.
Mhm. Mm. To da za a ceto ransa kuma ya gudu fa bai ba da bayanai ba, ya za a yi da shi? Idan ya zama ba 'yan uwansa misali an ɗauko shi ne haka kawai mutanen gari irin an gan shi.
Ai shi ne
Ta yiwu ma mai laifi ne aka biyo shi aka kawo shi dai aka ɗan ceci ransa sai ya tsallake kuma ya gudu.
yauwa to ai kas na'am.
To ya za a yi da shi a nan?
Na'am. Yauwa, to ka san da yake shi asibiti yana kaman wuri ne da yake abu mai tsari tsararre cewa lokacin da ya zo ɗin aka yi mai wannan abun.
Mm.
So da a lokaci guda da ya fara samun sauƙi akwai ma'aikata kusa da shi.
Mm. To ba za a bar shi kaɗai ba.
Ba za a bar shi kaɗai ba. Akwai ma'aikatan jinya da sauran ma'aikata a wurin. Da ya abun nan za a fara mai wannan, za a zo a ɗauki bayanan shi.
Mhm. Idan ya ƙi bayarwa fa?
Ai zai bayar ai.
Oho.
Ai ba ƙarfi saboda abu ne na aiki kuma wanda yake akwai hanyoyin da akan bi. Ko da mutum misali ma mutum ma mai lafiya ko da mutum mara lafiya ne, misali wani ke da ciwo na taɓuwa, akwai hanyoyin da ake bi a anshi bayanai a wurin shi.
Mhm. Eh. Eh. To haka.
Balle mutum wanda yake lafiyan shi ƙalau.
To da mutum zai ba da bayanai wanda ba daidai ba misali, suna ba daidai ba sabida wasu dai dalilai nashi.
Na'am. Na'am.
To akwai wani mataki idan aka gano akwai wani mataki da ake ɗauka a kansa ko kuwa a haka za a bar shi?
Na'am, idan misali sai mutum ya zo bai da lafiya asibiti sai aka tambaye shi sunan shi da wasu abubuwa sai ya ba da abin da ba daidai ba.
Mm.
Dama almuhimmin wannan abu shine cewa ko da yana asibitin sai wani abu ya faru, ya za a nemo shi?
Mhm.
Ya za a tuntuɓi 'yan uwan shi?
Mhm.
Wani zai iya zuwa misali ka ga mutum ya kawo shi, wani zai zo da kanshi shi zai kawo kanshi asibiti.
Mm.
Bai da lafiya. Ba mamaki yana cikin tuƙi ne, yana cikin tafiya ne sai ji ciwon rashin lafiya ya kama shi. A lokacin sai ya ce to bari ya ƙoƙari ya shiga asibiti da kanshi.
Mm. Asibiti.
To yana iya kai kanshi asibiti sai kuma misali Sai a samu sai rai ya halinsa.
Mhm.
So wannan bayanan da aka bi da ya bayar su ne za a bi a nemo yan uwan shi.
Haka ne, haka ne.
Wannan ko kuma misali sai ya zama da cewa har an kwantar da shi ne ma bai san inda yake ba.
Mm.
Lokacin ya zo da kanshi aka ɗauki bayanan shi, bayan ya zo ya kwanta ya ciwon ya tsanani, sai ya zama ma har bai san inda yake ba. To ya za a tuntuɓo yan uwan shi?
Mm.
Kaga ta wannan bayanan da ya bayar shine za a ake a nemo yan uwan shi. So idan bai bayar daidai ba, kaga shi kenan.
Mm. Abin ya cuta masa.
Kaga ya cutar da shi kansu. Ita a asibiti dama ita hukuma asibiti idan mutum ya zo irin wannan, to sai akwai hukuma cewa ga irin wannan kaza kaza da aka samu.
Mm. To.
Shi za ka samu cewa akasarin asibiti idan an kawo mara lafiya za ka san ce irin wannan ko an yi hatsari ko wani abu ya faru, za su ce maka sai da ɗan sanda, sai da hukuma a wurin, saboda duk irin guje irin wannan abubuwan ne.
Mm. To. Mhm.
Saboda su kuma 'yan sanda su suke da alhakin kula da irin waɗannan masu laifi ko mutum ya laifi ko wasu abubuwa haka.
Mm. Eh.
So lokacin da wani abu ya faru da irin wannan mutumin za su kawo asibiti.
Haka ne.
To su ne suka tsaya a matsayin su ne 'yan uwan
Mm, shi mara lafiya.
shi mara lafiya. Idan mara lafiya ma ya gudu ne, so ita hukuma za ta nemo shi.
Mhm.
Ita ba laifin asibiti ba ne wannan, laifin hukuma ta san inda yake za ta nemo shi, saboda aikinsu ne wannan, ba yana kan asibiti ta nemo shi da wasu bayanai irin wannan haka.
Haka ne. Haka ne. Alhakin da ya ba yana kan asibiti ba ne, yana kan hukuma ta nemo shi abun nan. Haka ne.
Na'am.
Na'am. Dan haka kenan a kawo mutum kamar accident ko hatsari ko wani abu a ƙi taɓa shi ace sai an ga likita ko wani abu makamancin haka, ko irin sare-sare na 'yan daba sai ka ji an ce sai an ga likita.
Na'am. Sai ɗan sanda.
Ma'ana ba rashin tausayawa ba ne, a'a, samar da tsaro ne ke.
Eh, ba rashin tausayawa ba ne gaskiya.
Mhm.
Musamman kamar irin ƙasashenmu za ka samu cewa wani misali ba mamaki ko ya je ya aikata wani laifi ne aka ko harbe shi ko aka sare shi. So a lokacin ko mutum ya zo asibiti da sara ko ya zo da harbi, kaga shi ma'aikaci yana buƙatar ya ga cewa ya aka yi ji wannan ciwon.
Mhm. Zai zo da harbi ko da sara. Mhm. Haƙƙinsa ne dole ya sanya aka yi ya ji wannan ciwon.
Ya kamata ya sani ai.
Na zaci aikinsa ceto rai ne kawai.
Aiki sai ceto rai ne, amma a lokaci guda ai harbi ne, ai akwai irin ciwon shi kuma ya zo da ba ƴan uwan shi suka kawo shi ba, shi ya kawo kansa.
Eh. Shi ya kawo kansa.
Ai da ka samu cewa da yawan in ka ga an kawo mutum mara lafiya asibiti sun ce ba su anshe shi ba, za ka ga cewa bai zo a yanayin da ya kamata a karɓe shi ba ne. Idan da mutum bai da lafiya sai ya zo tare ko da yan uwan shi ko da wani abu ko kuma ciwon an san ga irin ciwon, misali an jijjima mutum ciwo ne wanda yake ciwon misali ko da hatsari ne, sai yan uwan shi suka kawo shi, za a tambaye shi me ya faru, hatsari yayi, shikenan ku ne yan uwan shi, sai ku je ka bayani a kai ne wannan shine yayin shi, a wannan shine dan uwan shi kaza, kafin da ya faru za ka rubuta kai ne a matsayin shi, ko me ya faru kai za a nemo.
To. Mm. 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 Mhm.
So amma misali mutum ba a san inda yake ba, kawai sai a kawo mutum, ba mamaki ya je aikata wani abu ne, sai a zo a ce a ai dama su wa'annan hukumar asibiti suna haɗa baki da wa'annan mutane ɓata gari masu aikata wani laifi, sai ya zama cewa su je su aikata laifin ko an harbe su ko an musu wani abu, su suke musu magani
Mm. To. Mm, su sami lafiya su koma su ci gaba.
su samu lafiya su koma su gaba abin da yake.
Aha.
So ka dalilan da yasa kake ganin su idan an kawo mutum asibiti, ita hukumar asibiti take cewa to in dai irin wannan ne misali a kawo ɗan sanda, a kawo jami'in tsaro akan irin wannan abubuwan.
Eh. Eh. Haka ne.
Misali harbi a jikin mutum, me ya dalili, me yake kawo har ake harban mutum?
Eh. Mm, gaskiya ne.
Ba fagen yaƙi yake ba.
Ta yiwu kuma ɓarayi ko wani abu makamancin haka.
To idan ɓarayi ne suka fito ko da unguwa ne, za ka samu cewa akwai mutanen unguwa, akwai mai unguwa, kuma idan ɓarayi suka zo suka yi ko da harbi ne a unguwa, za ka cewa an kai ma jami'an tsaro report ga abin da ya kai faru da sauransu.
Eh. Mm, bayanai, eh.
So daga nan su kuma 'yan sanda za su zo su ce to shikenan. A lokacin ma dole za a ga an kai mutum mara lafiya, za ga 'yan sanda sun bi shi mara lafiya
Haka ne. Zuwa asibiti.
saboda ga abin da ya faru da shi, saboda ga abin da ya faru, saboda za su je su bi cewa ga abin da ya faru da shi.
Mm, haka ne.
Na'am. Amma idan ko da ya zo misali da aka yi maganan babu shi irin wannan ɗan sandan, ba ana nufin cewa ba za a yi ma mutum a ceto ran shi ba, za a ceto ran shi, amma dole akwai abin da ake cira garan hoton abin da zai zama da shaida na wannan mutumin.
Mm. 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 Haka ne.
Na'am.
To kamar yadda aka yi bayani, shi fayil ɗin mara lafiya wani sirri ne wanda shi kansa mara lafiyan bai halatta ya gani ko mun ce bai halatta ya koma a addinance wanda a doka asibiti bai kamata a bashi ba ko kuma kwata-kwata ba zai yiwu a bashi ya gani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da zai yi iya bakin ƙoƙarin ya ga abin da fayil ɗin ya ƙunsa shi mara lafiya.
Na'am. Na'am.
Sani yana hannun likitan ya fizga ko ya juyar da shi ya kalla ko wani. Akwai wani hukunci da aka tanadar wa irin wanda ya keta haddi irin wannan na doka asibiti?
Na'am, ai ba wani hukunci da zaka ce amma patient misali shi mara lafiya irin wannan.
Mm.
Wato shi shi mara lafiya ya danganta da irin ciwon da yake tattare da shi. Akwai mara lafiya za ga ciwon shi zai rinƙa bashi irin wannan. Ai ya kamata ma shi ya ga wannan abu. Ba wai lafiyan ba ne, ba wai haka nan ɗin yake ba ne.
Eh.
Rashin lafiya ne ya haifar mai da wannan abubuwan.
To.
So ko da yayi wannan abubuwan ba matsala ba ne.
Aha.
Oh, babu wata doka, ba wani hukunci kai.
Ba wani doka, ba wani hukunci. Sannan shi kuma ba wai an hana shi, akwai abin da ake ce ma haƙƙin mara lafiya ga likita, haƙƙin mara lafiya ga ma'aikatan lafiya.
Mhm. Mm. Eh. Na'am. Mm.
Shi mara lafiya yana da haƙƙi idan za ka zo za a yi mishi aiki, ko da allura za a mishi, aka mishi allura fa za a yi mishi.
Oh, ai masa bayani.
Za a yi mishi bayani. Duk abin da za a yi mara lafiya haƙƙin shi ne a yi mishi bayani.
Mm. Matuƙar dai zai fahimta.
Cewa za a yi mai kaza ne, matuƙar zai fahimta za a yi ma kaza ne.
Amma idan aka gaya masa ba zai yadda ba, tunda za ka samu masu tsoron allura a mutane haka, mutum kwata-kwata baya son allura.
Eh, na'am.
To in ya fahimci allurar za a yi, sai ka ga ƙila ya bar asibitin. Ya fita abun nan irin wannan.
A lalle eh to shi abin da wasan wani lokacin abin da ya kamata kaman irin wuraren ƙasashen mu akwai misali su kowane ma'aikacin lafiya.
Mm.
Watan ba wai ana nufi kawai cewa idan kai ma'aikacin lafiya ba ne. Akwai wasu hikimomi da ma'aikacin lafiya ke tattare da shi.
To
Ko da mutum ya ce ba za a mai ba, akwai hanyoyin da ake bi.
ana koyar da su likitocin kenan irin wannan hikimomin.
Ana koyar da ma'aikatan lafiya wannan abubuwan cewa wannan mara lafiya ne amma bai son a mai kaza.
Mhm.
So wani hanya ya kamata a bi a mai?
Mm. Musamman yara.
Musamman ko yaro ne ko babba, wani babban za ga babba ne amma bai so.
Mm.
So akwai hanyoyin da ake bi ba da ƙarfi ba, ba a tilasta ma mutum sai ya kaza.
Mm.
So amma akwai hanyoyin da ake bi.
Mhm. To da zai ƙi, ma'ana za a iya masa da ƙarfin kenan?
Ai ba zai ƙi ba ai, saboda ai aiki ne kuma an koya mutum wanda aka koya mashi wannan abun ba yanda za a ce an kame mara lafiya a ce ya ƙi.
Mhm. Eh, haka ne.
Yanzu misali ai kamar misali ka ɗauki wanda ake maganar cewa kamar rashin lafiya wanda za ga mutum suke da irin wannan ƙin yin yarda da abu.
Mm.
Shine misali ka ɗauki rashin lafiya abin da ya shafi na hankali, na ƙwaƙwalwa.
Mm. Eh, eh.
Za ka samu cewa su an kawo mutum ma misali yana da taɓuwa na ƙwaƙwalwa.
Mhm.
Kaga duk wani abu ba zai yarda a yi mishi ba.
Eh, wani ma ana tunkarar asibitin shi sai ya ce wato an mai da shi mai taɓuwar ƙwaƙwalwa kenan.
Ƙwaƙwalwa shi yauwa za ka ji ya fi kowa hankali sauransu haka.
Shi kuma yana ganin ya fi kowa lafiya a lokacin.
So saboda haka to duk ma'aikacin da ke wurin na lafiya, so akwai abubuwan da aka koya mishi.
Eh. Mm, mm. To.
Za ka samu cewa shi ya san yadda zai tafi da ma'aikaci mara lafiya na wannan abu.
Mm.
Amma da za a ɗauki wani ma'aikaci wanda ba a nan yake ba, idan ya je sai wurin zai zama mai sabon abu.
Haka ne.
Ma'aikacin lafiya zai zo ya ga mara lafiya, zai ga ko da mace ne ma'aikacin lafiya ko namiji, sai ya zo ya ce ai, sai ya zo ya ce a wancan ita ce matana.
Eh. Eh, eh. Mm. Haka ne.
Kaga saboda shi mara lafiya ne. Amma a lokaci guda ita ma'aikaciyar lafiya ne za ta ce ai wasan mijina.
Mm. Mm. To.
Saboda abin da ake an koyar da saboda shi a lokaci shi ba mai hankali ba ne, saboda ba a so yana fama da wata rashin lafiya, so ba a so a yi mishi wani abin da zai ƙara damu a wani abubuwan.
Mm, eh. A ƙara masa. Eh, haka ne.
To abin da yake sai a lallaɓa shi a wannan abu, ai kaza da sauransu haka.
To haka ne.
To a lokacin da ya ce ai ya nuna ya yarda da wannan, so duk abin da ta ce yayi zai yi.
Mm. Eh, tunda ya ɗauke ta matsayin ita ce matarsa.
Tun ya ɗauke shi a matsayi ko ya ce ai wannan ƴar shi ne, ko kuma ya ce wane ɗana ne, ko ya ce wane kaza nawa ne.
Haka ne. To. Mm, mm.
To za ga suna da wannan ɗabi'un.
To haka ne.
To za ga wani kuma mara lafiya za ga za a zo a yi mishi lafiya sai ya ce ba wanda bai yarda kowa ya mishi ba sai wani.
Mm, to sai wannan ya haƙura ya zo.
Sai wani sai ya zo ya mishi, sai a kira shi sai ya zo ya mishi. To kaga shi aikin lafiya akwai hanyoyi daban-daban da ake tafi da mara lafiya.
To. Mm, gaskiya ne.
Ba abu ba ne na ƙarfi.
Eh.
So abu ne kuma da yake yana buƙatar haƙƙi kuma lafiya kai mishi.
Ma'ana dai kwata-kwata ba a sa ƙarfi, ba a gwada ƙarfi a wajen.
Ba a gwada, ba a tilastawa abin da ya shafi lafiya.
Mhm.
Ba tilastawa. Shi yasa ko a ce ma ba a dukan ko da mara lafiya ne.
Haka ne. Eh.
Kamar da kaza an ce wai ana ɗora mara lafiya ko saboda yana fama da ciwon hauka a buge shi, ba a wannan. Ba a duka, ba a komai.
Mm. Mm. Ko da shi yana duka.
Ko da yana duka, akwai da ya duke ka bayan za ka buge shi. Shi yasa aikin akwai duk mai aikin irin wannan abu ya riga ya san wannan ƙa'ida.
Mm, haka ne. Mm.
Amma lokacin da mara lafiya misali ya riƙe ma'aikacin lafiya yana nema ya halakar da shi da sauransu haka, to duk marasa ma'aikatan lafiyan haƙƙi za su taru saboda su ceto wannan shi ma'aikacin nasu.
Okay. Mm, haka ne.
Saboda an san irin wannan abin zai iya faruwa. Amma kuma ba wai a ce a dinga shi a duki mara lafiyan ba, saboda shi yayi abu ne ba cikin hankalin shi ba.
Eh. Mm. Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To duk wannan bayanan da muka yi batun ganin likita da sauransu ya danganta ga wanda yake iya magana da kansa ba.
Na'am, haka ne.
To misali ƙaramin yaro wanda ba zai iya ba da bayani ba, ko kuma wanda Allah bai hore masa harshe ko baki ba, irin wanda ake cewa bebe haka.
Na'am.
To shi bayanansa, musamman da yaro ƙarami, kamar mahaifiya ko mahaifi, shi a doka asibiti wajensa za a ɗauka ko dai sai wanda yake tare da shi, wanda yake rayuwa tare da shi.
Na'am. Na'am.
Za a abin tunda wasu yaran za ka samu cewa ba tare da iyayen suke rayuwa ba, wasu kuma gashi nan dai irin haka suna wajen riƙo.
Eh, yawa. Na'am. To kamar shi ƙaramin yaro za ga akwai shi wanda likita ne wanda ya shafi abin da ya ƙware ne a irin wannan kula da yara.
Hmm. Mhm, na'am.
So akwai hanyoyin da suke ake bi na ɗaukan bayanai.
Hmm. Ɗaukan bayanai daga bakinsa.
Na farko ana buƙatar shi mahaifiyan yaron wanda ke tare da yaron.
Hmm, ko da ba mahaifiya ba misali.
Ko da mahaifiya ba ne, watan a wurin da yake a zama.
Eh.
So misali kaga ita ta san wani irin ɗabi'a yake yi, yawan kuka yake yi, Yana yawan kaza ne.
Yaran nasa yake. Mhm.
To shi a lokacin guda abin da shi likita yake buƙata ya ɗauki wannan bayanan cewa me yake yawan yi.
Mhm. Mm.
Saboda shi ba za a tambaye shi me ke damun shi ba.
Mhm.
To za a tambayi mai kula da yaron ne, me yake yi, yana yin kaza ne, a'a yana yawan yin kaza.
Haka ne. Haka ne. Mhm.
To wannan tambayoyin da yake, to shi kuma yana da wannan ilimin
Mhm.
na abin da ya shafi kula da yara.
Haka ne.
Saboda haka duk wannan bayanan in aka bashi, akwai wannan su bayanan ko zai tambaya na ita wannan, to shi kuma ya san abin da zai ɗauka ya ɗaura yaron maganin da ya kamata yaron ya sha ko abin da ya kamata ya yi ma yaron ɗin su kansu.
Mhm. Haka ne. To misali da za a rasa shi wanda yake wajenta ko wanda yake wajensa.
Na'am.
To ta ya za a ɗauki bayanai? Misali kamar an sami yaron ne haka ba lafiya, ko ƙila yanda ake manta yaro haka a mota, wani lokaci za ka gani abu ya yi wa wanda yake tare da shi yawa, sai a tafi a bar shi irin haka.
Na'am. Na'am.
To kuma aka same shi da rashin lafiya, to shi likita ya za a yi ya ɗauki bayanai daga yaron cewa?
Na'am. Shi idan lokacin irin wannan yaron da aka kawo aka ajiye shi, to shi likita idan ya zo dole za a ɗauko kafin dama ƙa'ida ne za a ce akwai wannan fayil ɗin an buɗe.
Mm.
Ko da an tsinci yaro ne da kake ma an wannan an kawo shi asibiti ba lafiya sosai, to dole za a buɗe mashi wannan fayil ɗin.
Eh. Mm. To
Dole za a buɗe wannan fayil ɗin.
sai a rubuta an tsinto shi ne.
Dole za a rubuta wannan dokan.
Ko da ke shi ya san yadda zai rubuta.
Eh, dole za a rubuta, za su rubuta sunan ya a sa suna, a bashi suna.
In an yau a bashi suna da ke.
Dole za a bashi suna wanda za a rubuta mishi. So wannan suka kawo shi, a ina aka tsinto shi, an a wuri kaza ne da sauransu haka.
Mhm. Eh. Eh.
To za a rubuta wannan bayanan. Saboda shi wannan bayanan yana da muhimmanci saboda cewa an taɓa kawo wannan yaron nan asibitin.
Haka.
So lokacin da aka rubuta aka ɗauko yaron, to dole shi likita ba zai duba yaron ba sai da wannan abin a gaban shi.
Mhm. Mm. To gashi ana cewa lokaci ya ƙare.
Na'am, to insha Allah.
To lallai dai kuma muna da neman bayanai, musamman ɗaukan abun nan bayani daga yaron da ba zai iya ba da bayani da kuma wanda bai da baki kuma bai da wanda yake kusa da shi.
Bayani. Na'am. Na'am.
Sannan muna da tambaya ma kan abin da ya shafi duba jinsi haka iyaye.
Jin shi ɗin.
To ƙila dai sai a zama na gaba likita sai abun nan ayi mana bayani haka insha Allah.
Na'am. Insha Allah. To insha Allah.
To masu kallon mu, kusan lokacin nan ne ya kawo ya mana halinsa, a nan za mu dakata insha Allah, sai a tarbe mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.